Nasir Buba, kuma ni ne wanda na shigar da ƙara a gaban kotu tun a watan September ma ina ji ƙarar muka shigar da ita. Sai kuma daga baya Hisba su ma suka samu muka haɗa kai aka irin suka shigar da tasu ƙarar su ma.
To yanzu gashi kotu ta wanke shi waɗanda ake zargi Soso da Sabulu. Kuma kotu ta ce ta wanke su ne sakamakon rashin hujja daga binciken 'yan sanda da ya nuna. Kai baka ba da shaida, baka ba wa 'yan sanda hujja ba ne ko yaya?
To, alhamdulillahi rabbil alamina. Gaskiya na ba wa 'yan sanda hujjoji masu yawa, kuma a hujjojin da na ba 'yan sanda akwai hotuna kamar ƙwaya 854, akwai faifan bidiyo kala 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 ya kai guda 140 da wani abu. Ina ganin kuma a faifan bidiyon nan hadda faifan bidiyo marasa kyau wanda ba za a iya gani ba, tunda faifan bidiyo ne na tsaraici da batsa da muka samu a matsayin hujjoji, da kuma voice note da maganganu tsakanin ita matata Taslim da Auwalu sama da 200. Sannan kuma akwai call record ɗinsu na lokutan da suka yi waya wanda ya nuna a cikin chatting ɗinsu na sama da feji 150. Akwai call record ɗinsu na magana da suka yi tsakanin watan Januwari zuwa har watan Oktoba na sama da awa 500. To ina ganin ai wannan hujja ce da ya kamata 'yan sanda su yi amfani da ita tsakani da Allah, in dai da an so a yi adalci a wannan al'amari.
To a matsayinka na mai ƙorafi kuma ka tanadi waɗannan hujjoji, ya kaji a lokacin da kotu ta ce ta yi la'akari da binciken 'yan sanda, ta wanke waɗanda ake zargi, ya kaji?
To a gaskiya tun daga farkon al'amarin nan, tun daga ranar farko mun san haka za ta iya kasancewa. Saboda a ranar da aka kama su, aka kama ita mai ɗakin nawa a gidan Hisba, a gidan shi Auwalu da yake Lamiɗo, aka tafi da su ofis ɗin Hisba. Daga nan aka yi arrangement, aka yi FR ɗin da za a kai su kotu a gurfanar da su. To tun daga wannan ranar Juma'a ɗin, 18 ga watan Oktoba kenan, to tun daga ranar mu muka san irin haka zai iya faruwa. Saboda da aka ɗauko su, a maimakon a kawo su kotu, da mu da lauyoyi da 'yan jaridu tare da wasu daga cikin ku a nan, duk ranar Juma'a daga ofis ɗin Hisba kotu muka tafi. Amma sai aka juya motan mai laifi da mai laifi wanda ake zargi, aka shiga da su gidan gwamnatin Kano a wannan rana. Aka hana su zuwa kotu saboda ana cewa gwamnatin Jigawa ta kira gwamnatin Kano don a kashe wannan magana. Shine dalilin su na ƙin zuwa kotu har rana mai kamar ta yau. To tun daga wannan rana, to mun san irin haka ma zai iya zuwa ya faru. Tunda a ce an ɗauki mai laifi, da wani talaka ne ko wani mara gata aka ɗauke shi a motar gwamnati za a kai shi, a motar hukuma za a kai shi kotu, to da tuni yanzu yana kotu ko yana wani wurin da yake gaba da kotu.
Eh. To yanzu a wane mataki ake za a ɗauka nan gaba?
To a gaskiya a yanzu ba mu yanke shawarar matakin da za mu ɗauka ba. Ni dai babban mataki da na ɗauka shine Allah na barwa komai, daman a hannunsa komai yake. Sannan kuma tun daga farkon al'amarin nan, kamar yadda na gaya ma, mun san haka za ta iya kasancewa. Sannan kuma akwai abubuwa da dama na rashin kyautawa da aka yi a cikin wannan kes ɗin. Don ka ga ita kanta matar tawa tun wannan ranar Juma'a mun tabbatar da ta yi kwana da kwanaki a guest house a cikin gwamnatin Kano, kuma a matsayinta na matata har yanzu akwai aure a tsakaninmu. Wani jigo a gwamnati ya bata masauki a gwamnati, da direban gwamnati ma ake kawo ta wurin bincike. To duk irin waƴannan abubuwan duk sun faru, wanda in ba yanzu ba da abin da ya faru haka ba za mu fito mu faɗa ba. To alhamdulillahi, mun san ko da nan gaba ba Za a yi wani abu. To dai jama'a, alhamdulillahi, sun gani. Kuma a jiya da aka yi wannan announcement ɗin a social media, in ka je ka duba a comments ɗin da abubuwa, kowa ya san me ya faru tsakani da Allah. Tunda a cikin hujjojin da muka ba wa 'yan sanda, kuma mun ba wa ma gwamnatin Jigawa, mun ba wa duk wani office da yake da hurumi akan wannan case, mun ba su wannan complete videos ɗin da waye. A ciki ai kwanaki wani hoto ya suɓuce ya fito, kowa ya gan shi ya rungumi matata a cikin hoton, kowa ya shaida ni ya gani kafin a zo wannan ƙadami. To amma ba komai, Allah yana nan. Sannan kuma ina roƙon jama'ar musulmi, a ƙarshen magana ta, ina roƙon jama'ar musulmi na duk duniya akan wannan al'amari da ya faru da ni. Ina roƙon dan Allah dan Annabi, al'umma Annabi masu ƙauna Allah da Annabi su taya ni da addu'a. Idan ni na zalunci Auwalu da Taslim ne musu ƙazafi ko nake zargin su akan laifin da ba su yi ba, to ina roƙon al'umma su taya ni da addu'a Allah ya saka wa Auwalu da Taslim. Idan kuma Auwalu da Taslim ne da kuma duk wani wanda ya taimaka musu aka zalunce ni a wannan al'amari, ina roƙon al'umma Annabi da musulmi gaba ɗaya su taya ni da addu'a Allah ya saka min a wannan zalunci da aka yi.